Wa ya gane abin da maliki nufi a nan wajen? Yanzu a jihadi, in aka ce a tafi jihadi, ce nake ana fuskantar matsaloli. Ka gani na farko wajen zuwa jihadi akwai mene? Akwai ɗiban tafiya. Sannan akwai wahalhalun rana da ruwa da iska. Akwai muhaɗara cikin haɗari da yadda za ku kwana da kaza da gurba. Sannan kuma akwai spending na kuɗi a wajen jihadi, ko ba haka ba? Domin duk mujahidi na tare da wani abu. To sannan akwai kuma kenan? Kare addini, waɗanda suke kawo addini a fafata, a yaƙa, a yaƙa. Ina fatan fahimci wani abu. To su iyaye wanne annabi ya ce fa fi ma fajahid, wanne ake magana a ciki? Na farko shi malai ce ba fa wancan nasara takobi ake nufi ba, amma me ake nufi a cikin jihadi? Akwai wa'annan abubuwan na wahal da kai da jiki da dukiya da struggling kan mene kafin aje jihadin ko kuma a wajen jihadi din. To irin wannan shine ake nufi yanzu kuma ka yi shi a wajen iyayenka din, shine jihadin da ake nema ka yi. Shine ka wahal da kanka, ka wahal da dukiyar ka ɗiba ka bayar, ka dage kai hajaran majaran a wajen neman yardar su, kamar da mutum da jihadi ke hajaran majaran wajen samun wannan jihadi din. Ashe in an ce mu je mu jihadi game da iyayenmu, mu je mu aiki na hidima ga iyayenmu, birrul walida ake magana. Ashe in mutane sun fahimci wannan hadisi, ashe ba abu ne mai kamar ruwan shan ruwan sanyi ba. Birrul walidaini tana nufin struggling hardly game da samun yardarsu a wajen su kenan. Za mu zo mu karanta Allah da annabi ke cewa ka je yadda ka sa su kuka, ka hana su bacci, ka hana su tsayuwa kana ƙarami, yanzu kuma ka je ka nemi yadda suka sa su dariya, ka samu masu da natsuwa irin wanda ka hana su lokacin kana ƙarami. In kana ƙarami ba haka ke ban ka tashi ka rantsar ku suna bacci, ka tashe su kirkiri, kowa sai ya tashi yaƙin duk gida, har makota ma sai ka dama. To yanzu kuma ka girma, su ma suna cikin kada wani dole kai masu. Shine an ce bai iya jama'a ba wai bilis ne kawai shikenan kawai ka buga musu waya da safe, baba an tashi lafiya, to shikenan sai an jima. Ina fatan fahimta. A abin da wannan ke lazumta mana shine struggling. Da safe za ka je ka gaishe su. Wato lokacin ƙuruciya ma dai matsala ce. Shi yasa Allah mana tsawon rai, kuma muna fatan Allah ya mana tsawon rai. Wani abun ba ka gane sai shekarunka sun kai, ba ka gane irin darajar iyaye wani lokacin sai shekarunka sun ɗaga tukuna za ka cewa ashe waɗannan mutanen masu kima ne. Ina fatan fahimta. Yana ga cin feluwa da muka samu da akan iya tarbiyyar yaro, ana mana training muna yara, mutum zai tashi ya san ƙimarsa ɗin. Za ga mutum in suka sa kara nan ta bahaushe suka ce kaka ƙetara, mutum ba zai ƙetara ba saboda tarbiyyar da aka bayar a da. Amma yanzu kun gani mu da kanmu ka rusa kanmu, da kanmu muka rusa kanmu. Ba wani tsawatawa da ake yaro. Hasali ma yaro yana ƙarami an bauta mashi, ya girma sai an bauta mashi. Na fatan fahimta. Yaushe yaro ya kai shekara 20 ya samu admission A biyu, wai kuma uban kai zaka je kan so mai admission din, ko ba ka ake ba? Sai gan shi ba a mota riɓi riɓi. Allah ta da Allah wani na ji an ce kana da aboki cikin lecturer engineering department nan, da Allah ka toma lambar shi mana, wallahi wani ya samu admission. Wai je mai registration, wai kuma ma ba wai an so mai admission letter din ba ma, a'a, registration ma wai sai haɗa shi da wanda Allah abin nan, wallahi wannan yaron mu ne ya samu admission yana wajen ku ne. Nace to barin haɗa shi da ku da Allah, duk abin da kamata a yi masa. Ko ba haka ake ba? Shikenan takardar ma sai ka ga yaron shi yana inuwa a mota, uban uban kai wayo, ni wannan abin yana ban haushi ne wallahi tallahi. Allah ina jin cikin wannan lamari mal kamar Arfa mutane duka na ga suna wani abu, sai gan shi da file riki riki yanda ka sai ya zo neman aiki a ABU. Ina za shi? Wai an ce can ake registration, course form shi ma zai je ɗebo a wai riki riki, wallahi wannan ya samu admission. Kai haba, to shi wannan dan zai tausaya maka? Ai ba kai mai tarbiyyar da zai san kimar ka ba ma, ka ja mai masifa duniya da lahira. Ina fatan fahimta. Wato asali tarbiyya biyayyen iya da kake ganta malam, Abu ne da ake so kai ka san cewa yanzu ba sun yi maka, yanzu ba alfarma ce za ka yi masa ba, ba alfarma ba ce, ba wai taimakon su ne za ka yi ba. Da kwan yaran da ke kallon suna taimakon yayansu ne, wallahi ba taimakon ubanka ba. A me kai? Dan ma dai iyayen na zamani ne, in ya ga dama zai ce ka kawo account ɗinka gaba ɗaya, ka kawo ATM ɗinka, ka kawo cash book ɗinka, ka kawo duka, ka kawo su. Iyakan wata ya je ce bai zo ka ɗauki buhun shinkafa ka je, ya riƙe kuɗin gaba ɗaya, ya hau motar da yake so, ya ci kuɗi, ya ci kaji da kuɗinka, kuma bai kuskure ba ko kaɗan. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba alfarma ce kai ɗa kake iyayenka ba a san da kake ƙoƙarin sakanka masu, san da kake ƙoƙarin masa hidima. A'a, wani haƙƙi ne nasu da suka aje, kuma ba su suka ɗora maka ba. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki shine farkon wanda ya ɗora maka wannan haƙƙi a kanka. Haka nan manzon Allah zai yi wannan bayani ɗin. Sannan kuma ɗabi'ar ɗan adam lafiya lau, ko bature ne, ko ba yahude ne, ko ba majuse ne, a ɗabi'ance haka abin ya hukunta. Haka ya hukunce yake shine cewa duk wanda yake maka kai ma za ka zo ka mai da mashi, za ka rama mashi. Ina fatan fahimta. So da haka irin abin da iyaye suke, yara suke, ko da sun samu wadata ko samu, sai ga cewa suna wagantar da iyayen duk abin da ya iyaye sai abin da ya saura. A wannan ba musulunci ba ne. Balantana har ubanka ya tafi Abuja, Malam Bashir ya je har Abuja wajen ka ce wai kai family issues is under hajiya. Shi yasa maka wani under hajiya? Kai mai Hausa shi ba sa kakare Hausa ya sani. Family issue ya san maka wani family issue? Ina fatan fahimta. Wai ce wai aje a samu hajiya, ubanka ko ka ce ta samu hajiya? Ita hajiya da tana da hankali ya kamata ta ce ita ma gidansu za ta tafi. Saboda ka san darajar iyayenka ba. Kuma ga motoci a gida narka narka malam na alfarma, sai a ɗauko uban a pickup a ce a kai shi Jabi, a je a sa shi a mota haya a dawo da shi garinsu. Wannan duk issues ne suke hadis wala ba su da iyaka. Waɗannan issues suke faruwa a game da irin yadda iyaye suke wa yara, suke iyayensu na cin mutunci. In ya ce ga yaron shi nan ya zo da shi gidan, ko ga ƙanin ka ɗauke shi ka tafi da shi gidanka kai abin nan, sai ce wallahi shi gidan shi wane ne wane ne shi kaza da kaza, sai ya ta abin nan. Kaga da iyayen da ne sai ce to ya ƙwace wannan gidan na Abuja, shi kan naka je ya zauna. Allah samu dace.